Hukumar jami'an tsaron 'yan sandar da ke yaƙi da safara da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi, OCRTIS, reshen jihar ta Damagaram, ta yi nasarar tabke wani mugun ɗan safarar miyagun ƙwayoyi ne mai suna Obina Asmanga, ɗan kimanin shekara 28, ɗan asalin ƙasa makwabciya da cewa tarayyar Nijeriya, ɗauke da hodar Iblis ko cocaine, wadda tuni mahukumta da kuma jami'an tsaron da suka kama wannan ɗan talikin suka tabbatar da cewa wannan suna daga cikin manyan miyagun ƙwayoyi da ke gaugawar hutar da ɗan adam daga lafiyarsa. Kuma bayan gabatar da shi a gaban mahukumta na jihar Damagaram, ofisa na 'yan sanda Ahmadu Musa, muƙaddashin jagora na OCRTIS reshen jihar Damagaram, ya yi mana ƙarin haske kan yadda suka cafke ɗan talikin.
E, shekaran mu kusan ya guda muna bai bayan shi. Wannan mutum, duk wani mai saida wani crack in shi nan, wani cocaine nan cikin garin jihar Zinder, shi ke bashi ta ya saida. Ya baka shi sari jika 20 ba biyu, 17, kai ka saida jika 20, shi ma 20 yake saida. Duk wani ɗan abin da ka gani kamar a sa ga hanci, jika 20 20 suke sayan shi. Duk abin da kuke gani wiwi na yi, wani tramol na yi, duk ƙarami ne saman abin da crack ke yi da cocaine. Sha dalilin muka ta biye shi sau da kawa har Allah sa muka same shi. Muka same shi da gram 520 da wani abu na crack, wancan kuma 200 da wani abu na cocaine. Ya ake shigowa da kaya? Daga Najeriya ake zuwa a turo mishi kayan shi, daga can kotan Lagos ina ake turo shi, a kawo wasu kayan su zuwa Kano. Daga Kano sai shigo na wurin Zinder. Ya kaya suke shigowa Zinder? Cikin kun ga wannan batiri wannan na ga material wannan na wuta, wani venti chargeable, wani tele, wani wani cikin su ne ake hidda, a hidda wani abu daga cikin sai a sa.
Shi wannan dan wata ƙasa ne?
Dan Najeriya ne, dan Najeriya ne. Ma wanga kawai zaman shi nan shekara shi yanzu 6 a nan garin. Wani mai gidan shi ya kawo shi da su sanadiyar zaman shi nan garin. Suka ɗau sai da fesa ta shi nan moto. Yanzu da shagon nashi ya ce koyan mutane mai gidan ya koma can Najeriya, shi sai ya tsanna shi nan wurin, ya shiga wannan rezon na sayar sai da wannan miyagun ƙwaya.
Kama a shimilce, darajar ababen da aka kama shi za su kiyasta nan miliyon nan?
Gaskiya kaga gram wanda muka samu ma yanzu har ma an ida komi wa cikin kayan shi da muna kaiwa, sai wata hitila ta hwaɗi. Hitila nan ta hwaɗi, muka buɗa ta, muka samu 120 gram, 120 gram a raison de duk gram guda jika 20. Wannan samu kaɗai na cikin hitila 125 gram, wannan suka tashi miliyan 2 da rabi, miliyan 2 da rabi. Gram ɗaya wanga 125. To ka diba wancan 500 za ka yi 525 gida 20, gida 20. Sannan wancan ka ɗauko shi ma haka ne yake saida su akan ga in yi kufen shi, shi ba ma yi kufen ta ba, ita wancan firci kenan, ita wata ta kai 50, duk gram guda kai jika 50 kenan. Kuka diba ku yi jimilla tsakanin wancan 500 in da 25, ku yi fois 20 in su, kuma wancan 200 da wani abu kuma a yi fois 50 in, ana samun kuɗin daidai.
Kamai Musa shine babban lauyan gwamnati a jihar Damagaram da ke batu kan wannan al'amari, kira yayi ga al'umma bayan ya bayyana irin illolin da wannan ƙwaya take da shi.
Kun ga dai wannan ƙwaya ita ce ake ce ma crack. Tun da nake na mu taɓa samun ta ba da ita da cocaine, yanzu an fara samun su sun zo gari. Ita kuma in ta shigo mashayanta ba ta su zan mutane wa ta hidu waɗancan lalata kenan. Yan gari, ku yi hankali, ɗiyanku masifa ta shigo, ku yi hankali, ku kare ɗiyanku, ku kare kanku, don wannan masifa in ba ku kama ba, duk mai kawo ta a durƙushe shi, to akwai matsala in har ya samu shiga yana ba ɗiyanku ita suna sha.
Mai martaba Sultan Abubakar Sanda Umaru ya ƙara jan hankalin al'umma na su ƙara ba da haɗin kai ga jami'an tsaro don kiyaye abkuwar irin hakan.
To saboda haka muna kira ga jama'a, ku ci gaba da kamawa jami'an tsaro bisa ƙoƙarin da suke, don wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Haɗari na farko kun gani bisa abin shaye-shaye, kayan maye da ake sha, kuma ya kai yanzu kayan mayen ma ya zama nasawa hauka ne, ya wuce yadda kuka sani. Sai an kiyaye da wannan abu, kuma kamawar wannan ita ce za ta sa mu magance wannan abu.
Yana da kyau dai al'ummar ta jihar Damagaram su ba wa jami'an tsaron goyon baya don magance irin abubuwan da ke wakana na shigo da miyagun ƙwayoyi a cikin jihar ta Damagaram da ke haddasa al'amura daban-daban na cutar da bil'adama.